Yana daga cikin abin da mutane da yawa ba su gane ba. Bari ka ji wani laƙani da ba sai ka biya ba. A cikin kwanakin shekara 360 da kake da su gaba ɗaya, baka da wata rana da tafi maka muhimmanci wajen ɗaga hannunka ka roƙi Allah, ka faɗi bukatunka, ka baje koli, kamar ranar Arfa da take zuwa ɗin nan, ko da ba a aikin hajji kake ba. Wannan ranar a wajen addu'a ta fi maka muhimmanci sama da daren Lailatul Qadari. Wannan yana daga cikin abin da mutane da yawa ba su gane ba. Daren Lailatul Qadari ba dare ne na yawan addu'a ba, dare ne na yawan ibada. Shi yasa Allah ce Lailatul Qadari khairun min alf shahr, bi ma'ana al ibadatu fiha khairun min al ibadati fi ma siwaha. An gane ko? Khairun min alf shahrin laysa fiha Lailatul Qadr. Ana magana akan yawan ibada ne, amma yawan addu'a, khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafificin addu'a shine addu'ar da za a yi a ranar Arfa. Shi yasa magabata da suka gane wannan lakanin, ana wuce bayan sallar azahar, kamar yadda yan aikin hajji ai ana yin sallar azahar, in an shiga an ɗaga hannu ko, to mutum shi ma sai ya dawo gida, ya gama cefane, ya gama hidima, ya kulle ofis, ya kulle shago, sai ya dawo gida, sai ya kira iyalansa su nutsu. Kamar yadda a can ake cikin tanti, ake hema, ka kira iyalanka kun tsaya ana ta addu'a, to sai ka kira iyalanka kai ma a zauna, sai ka ce ambaci Allah. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka sa iyalanka su tayi da ƴaƴanka suna wasa suna tabawa, in ya dan yi wasa ka sa ya taba, ai tayi. Daga baya kuma sai ka ce ku daga hannu mu yi addu'a. Jama'a ana fahimta da kyau? Sai ka yi addu'a, madam ma ta yi addu'a, yarka ma ta yi addu'a, ɗanka ma ya yi addu'a, ka sa ɗan ƙanƙanin nan su kuma suna ta amin amin. Wallahi zaka ga ijaba in Allah ya yarda. An fahimta? Yana daga cikin abun da yake cikin aikin magabata da yawa daga cikin ba mu san shi ba, ba ma yi, musamman bayan la'asar. To ka tattara komi da komi naka, ka koma gida, ka je ka nutsu, ka haɗa iyalanka a kulle gida, ba maganan salamu alaikum, ba maganan kayi bako, ba maganan cefanen gobe sallah, duk wannan ka gama, a samu ka ambaci Allah. A samu gidanka ba a yi tuwon sallah ba, ba ka yi asara ba, in dai ba ka yi asarar wannan addu'o'i na wannan lokacin da ambaton Allah ba. Amma duk tuwon sallan da aka yi gobe da duk babban ragon da ka yanka, in ka rasa wannan, wallahi ka yi babbar asara. Ana fahimta jama'a? Don haka ka gama hidimominka a ranar duka, saboda ya zama zuwa bayan la'asar ka zauna ka nutsu a ambaci Allah sosai, sannan a yi addu'a mai yawa. Khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a an fahimta da kyau ko?